Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aiman yake kwance a ɗakinsa, inda kuma yunwa take nukurkusarsa. Gashi ko alamar za a kawo mishi ruwa balle kuma abinci. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kaka ce ta dubi Zainab da fuskar damuwa, ta ce, na san yaron can yana can yana fama da yunwa. Kin san dai ba bashi abinci za ta yi ba. Don haka ki duba idan muna da sauran kayan abinci ki dafa mishi. Ki bakaici idon ta ki kai mishi. Na san dai ba zai wuce ɗakin ɗan uwanki ba. Ita kanta Zainab ta yi wannan tunanin, amma sanin ba wani abin kirki gare su ba yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Jin maganar kakan sai ta shiga kicin ɗin ta ga me za a samu. Iyakar duba-dubanta bata samu komai ba illa sauran garin kunun gyaɗa da ɗan waken da bai wuce gwangwani biyu ba. Cikin sauri ta surfa waken ta markaɗa shi ta haɗa kayan alala mai rai da lafiya. Babu bata lokaci ta gama alalan. Kamshi duk ya cike gidan, ta ɗora ruwan zafi ta dama mashi kunun gyaɗa. Da yake kaka madara bata dame ta ba, sai ga sauran madarar da ta bari. Cikin farin ciki ta zuba madara wadatacciya a cikin kunun ta zuba a kofi. Ta ɗauka a tire ta nufi sashin Hajiya Karama. Tana waige-waige dan ba ta son ko alama ta haɗu da ita ko kuma ɗanta Abba, ta san ƙwace abincin zai yi. Cikin sa'a har ta isa ɗakin. Bata haɗu da kowa ba. Da sallama ta shiga ɗakin ba tare da ta bari ya amsa ba. Ta faɗa cikin ɗakin domin ta ji motsin wani zai fito daga ɗakin Hajiya. Yana kwance abin duniya ya addabe shi. Tunanin fita yake waje ya samu abin da zai ci, ya ji sallamar ta. Kafin ya amsa ya ganta kamar wadda aka biyo. Duk ta koma kalar mara gaskiya. Cikin fargaba ta ce, ya dan Allah ka haƙuri da rashin kawo maka abinci da wuri. Gashi in ji kaka. Ɗaga mata kanshi domin kanshin abincin duk ya ƙara tado mishi da yunwa. Cikin nutsuwa ta fice daga ɗakin, duk da ya kula sai da ta leƙa sannan ta fice daga ɗakin da sauri. Cikin sauri ya buɗe kula abincin ya ga alala ne. Sosai ya farin ciki domin tana cikin abincin da ya fi so. Kofin ya buɗe ya ga kunun gyaɗa sai kawai ya saki murmushi. Tabbas kaka ta biya shi tunda ta tare shi da abin da yake so. Sai da ya ci iyakacinsa ya ƙoshi sosai sannan ya sake watsa ruwa ya fice daga ɗakin. Ya nufi harabar tsakar gidan. A nan ya kula da wani ƙaramin sashi. Kai tsaye tunanin shi ya bashi nan kakar take, na haka ya sa kai ciki. A Kaduna Abdul ya rasa ya zai yi da soyayyar Badiya. Gashi iyaye sun sani amma sun kasa shawo mai kanta. Zuwa yanzu ko me yake tana cikin ransa. Ya tattara kowane buri nashi ya aje ya koma ƙoƙarin shawo kanta. Amma abin ya ci tura domin yanzu ko magana ba ta yi mishi. Duk wani ƙoƙari ya yi shi domin ta juyo gare shi amma ko a jikinta. Ko da yaushe zaune take kawai tana karatu ko waya da Aiman. Sai ko idan tana hira da iyayenta kawai yake ganin fara'arta. Kasancewar Malala anguwa ce da babu hayaniya sosai. Kowane gida rufe yake da mai gadinsa, kuma kowa cikin motarsa yake gudanar da rayuwarsa. Masu tafiya a kafa ba su da yawa. Ya sa wani sabon mahaukaci da aka yi a unguwar samun wani kangon gida yake zaune yana rayuwarsa. Duk lokacin da Badiya za ta wuce a mota ko a kafa, idan ta kalli mahaukacin sai gabanta ya faɗi. Domin mahaukacin kai tsaye take ganin kamarsa da ita. Karan kanta ainun. Sau tari ta sha zuwa wucewa lokacin sallah ta gan shi yana sallah tamkar mai hankali. Abubuwa da yawa sun tsaya mata a rai game da mahaukacin. Amma ta rasa amsar su, sai dai mahaukacin yana matuƙar ba ta tausayi. Duk sanda ta yi wannan tunani sai ta ji kamar ta ɗiba abinci ta kai mishi, amma kuma tana shakkar tunkararsa domin mafi yawan mahaukata suna dariya suna surutai sannan suna duka. To amma shi wancan bai dariya ko fara'a baya yi, haka baya magana. Ba mamaki dukan ma bai yi. Ko da yaushe tunaninta kenan akan mahaukacin da ke zaune cikin unguwar tasu. Ta sha ɗaukar abincin da nufin kai wa mahaukacin. Tsoron duka ke sa ta tafasa ta dawo gida ta shige ɗakin ta ta kukan tausayinsa. Kamar yau ta fito don kawai ta ga me yake yi.
Ganin bata gan shi a ƙofar kangon gidan ba, gabanta ya faɗi. Kar ya ce ya koma wata unguwar. Bata san sanda ta kutsa a cikin kangon gidan ba har ta kai ƙarshen sa, inda ta hango tarin tsummuna da ledoji da sauran kayan ƙazanta jibge. Sanyi ta ji a ranta, don haka ta ƙarasa gun kayan, amma babu shi, babu alamarsa. Idanuwa ta zaro waje tana toshe kukan da ya zo mata. Da ɗan ƙarfi ta furta, "Kana ina? Don Allah kada ka tafi, na yi alkawarin ci gaba da kula da kai. Ka dawo." Sai kuka take yi. Alamar tafiya ta ji a bayanta, cikin sauri ta juya. Shi ne tafa da uban tarkace sai layi yake, ko ba a tambaya ba yunwa yake ji. Kallon ta ya raba ta ya wuce ya watsar da tarkacen, yana ɗaukar ledojin yana lasa. Da sauri ta fice zuwa gida, kai tsaye kicin ta nufa. Yanda yake fama da yunwa can, ruwan zafi ya kamata ya fara sha kafin abinci. Na haka ta haɗa ti mai kaurin gaske, ta ɗauki ƙaton biredi ta koma gunshi. Har zuwa yanzu neman abin da zai ci yake, na haka ta isa gunsa da sauri ta ajiye mishi kofin ti ɗin a gabansa. Sai da ya kalle ta ya ɗaga kofin kamar zai sha, ya juya mata shi a jikinta. Allah ya so sai da ta sirka mishi yanda ba zai ƙona shi ba. A zabure ta miƙe tsaye tana kirma ga tsoronsa da ya mamaye mata dukkan jikinta. Shi kan biredin ya fusga ya fara ƙoƙarin ci har da ledar. Cikin sauri ta ƙwace biredin ta yage ledar ta jefa mishi. Abin tausayi yanda yake cin biredin da sauri da sauri. Ai ko ya ƙware kamar wasa ta ga ya nufi wani waje, kafin ta ankara ta ga ya duka yana shan ruwan kwatar da ke bullowa daga wani gida da ke jikin kangon. Kuka ta fashe da shi kawai ta nufi gidan ta canja kaya, ta ɗauki ruwan roba kusan 10 ta fice zuwa gun mahaukacin. Yanzu kuma sallah ta iske yana yi. Abun mamaki babu alamar hauka a tare da shi ko alama. Zama ta har ya gama ya koma cikin kayansa ya zauna, ko kallon inda take bai yi ba sam. Ruwan ta buɗe na roba guda ta miƙa mishi, amma ko kallon ta bai yi ba. Sai sun koyar da kansa ma yana kallon ƙasa. Magana ta mishi amma shiru, bai kalli inda take ba. Dole ta ajiye ruwan ta fice jikinta sanyi kalau ta koma gida. Ta shige ɗakinta tana tunanin yadda za ta yi su saba da mahaukacin, ko don ta dinga taimakonsa tana ba shi abinci da ruwa ya daina shan na kwata. Yamma na yi ta sake zuba abincin ta nufi gunshi. Yanzu ma haka ko kallon ta bai yi ba. Ta buɗe mishi abincin ta ce, "Don Allah ka ci abincin ka sha ruwa, kaga dare zai yi ko?" Ko kallon inda take bai yi ba, haka kanshi na ƙasa, ko ɗagowa bai ba. Cike da tsoro ta sake matsawa da abincin gabansa kamar ɗazun, ya ɗauki abincin ya juye mata a jikinta baki ɗaya. Da gudu ta bar gun tana jin wani irin mugun tausayinsa na bin sassan jikinta. Tana fita ya dinga tsinta abincin ƙasan yana ci, duk da ƙasar babu ruwan shi. Ya gama ya je ya kwanta ya kafa bakinsa. Ya gama ya je ya sha ruwan bakin kwatan nan kamar yadda ya ɗazu. Kullum haka suke yi, duk abin da ta kai masa zai juye mata a jikinta, ko da zafi ko babu zafi. Sai ta tafi sai ya koma ya kwashe na ƙasan ya cinye duk ƙasar wajen, ya je ya sha ruwan kwata. Abin ya dame ta yanda sam baya kula ta, bai mata magana, sai ta fara tunanin ko kurma ne. Na haka sai ta fara kwatanta yi mishi magana da kurmanci, amma dai jiya yau ba wani canji. Hakan na matuƙar damunta sosai, yanda ko da yaushe tunaninta ya za a yi daina zuba mata abin da ta kai mishi a jikinta. Ya za a yi ya daina shan ruwan kwatan nan. Duk inda za ta je sai ta yi mishi tsaraba ta abinci amma bai ci. Tana bashi zai wurgo mata ko meye a jikinta. Ta gefe guda kuma Abdul da ke mugun takura mata yanda ko da yaushe yake ƙara mata tsanar, ko da yaushe ƙara tsanarsa take ji a ranta. Ita kan ba ta jin za ta iya auren Abdul, don haka ba za ta cuci kanta ba. Gara ma tun wuri ya kama kansa ya samu wata can ya aura ba da ita ba. Ita kama tsarinta ma ba za ta yi aure ba sai tare da yayanta Aiman, ko da kuwa ranar auren nasa za a fasa ne, to tare da nata za a fasa, ba za ta yi aure ta bar yayanta ba. A hankali Abdul ke rayuwa cike da damuwa da tashin hankali, ko da yaushe cikin rashin nutsuwa yake, babu abin da ke masa daɗi a rayuwarsa. Sannan baki ɗaya tarkacen kadarorin Aiman da ya tattara ya sace ya ɓoye, ya neme su ya rasa, ya rasa kuma wa zai tambaya. A hankali ya kula da kayan sawar Aiman suna raguwa, kuma masu tsadar ne ma yake ganin babu. Hakan ya sa kansa ya fara ɗaukan caji.
Kada dai a ce wani ya gano abin da yake shiryawa Aiman ɗin a cikin gidan. Lalle ya kamata ya kula da kyau, kada asirinsa ya tonu. Ba kowa ya kwashe kayan ba sai Badiya. Ta ga kayan mahaukacin sun yayyage ne, don haka ta shiga ɗakin lokacin da baya nan ta ɗauki na Aiman ta kai masa. Sai ranta ya bata ta yi bincike, don haka ta saka ma ɗakin ki ta fara bincike. Sana ta ga takardun filayen Aiman ɗin cikin takardun Abdul ɗin. Ta yi mamaki, amma sai ta kira Aiman ɗin ta tambaye shi ina takardun shi suke na kadarorinsa. Ya gaya mata inda suke, sai zarginta ya tabbata. Don haka ta kwashe su ta kai ɗakin Umma ta adana su sosai. Ta kwashe mafi yawan kayan Aiman ɗin ta kai wa mahaukacin ta sanya. Amma ga alama bai san yadda zai yi ba. Na haka ta kira Lado mai guga suka tafi tare, ta bashi kayan ta ce yes, ya san yadda zai yi ya sa mishi dan Allah. Da ƙyar Lado ya samu ya saka masa kayan, yana mamakin yadda yake kwasar kama da Aiman sosai. Tabbas ya san arzikin kamar ce ya sa Badiya ke masa duk abin da take masa, dan suna kula da yadda take kai mishi abinci da ruwa ko da yaushe. Sai dai kuma abin mamaki ga wannan mahaukacin, yanda lokacin sallah baya wuce shi, duk inda yake ana kiran sallah zaka ga ya kama ya tada kabbara yana sallah cikin nutsuwa. Sannan bai duka bai zagi baya magana sam, ko da yaushe cikin tsince-tsince yake abinsa. Hakan yasa babu wanda ya damu da zamansa a cikin unguwar. Kowa harkar gabansa yake yi ba tare da ya tanka mishi ba. Ganin ta kasa hana shi shan ruwan kwatar yasa ta samu katon botiki ta sa Lado ya cika mishi ci da ruwa kusa da kayansa, amma a banza ko ta kansa baya bi, na kwatar dai yake sha. Kamar yau ta kai mishi abinci ya ci, kamar yau ta kai masa abinci har da nama ta zuba mishi. Ya ɗaga kenan zai juye mata a jiki, ta daka mishi tsawa da ƙarfi ta ce maza ka ajiye shi ƙasa. Sai ya riƙe kwanon abincin, shi bai zuba mata ba shi kuma bai ajiye ba. Ta sake daka mishi tsawa, cewa ne ka ajiye abincin ƙasa na ce. Sai kuwa ya ajiye yana kakkau da kansa. Ajiyar zuciya ta yi ta sake dubansa ta ce maza ka ci abincin. Da kallo ya bi ta, ga alama bai san me zai yi ba. Don haka ta saka hannunta a cikin abincin ta ɗebo ta kai bakin da ta cinye, ta sake ɗebowa ta cinye. Na uku tana ɗebowa sai ya buɗe bakinsa ya kama hannunta ya saka cikin bakinsa. Ta zuba mishi abincin ya cinye, ta ce ci gaba da ci to tunda ka ga yanda ake yi. Kallonta kawai yake yi ko motsa hannunsa bai yi ba. Ƙarshe ya kama hannunta ya saka a cikin abincin ya buɗe bakinsa. Murmushi ta ta ci gaba da bashi abincin a baki har ta tabbatar da ya ƙoshi. Sannan ta ɗebo ruwa ta kai bakinsa. Ya kuwa buɗe bakin ya kama yana sha, sannan ya kau da kansa. A hankali ya zame ya kwanta ya rufe idonsa. Ita kuwa ta zuba mishi ido tana kallonsa tana ƙarawa ganin yadda suka yi kama da juna. Wane kai? Me yasa ka hauka? Ya sunanka, daga wane gari kake? Sanin ba za ta samu amsa ba yasa ta miƙe tsaye cikin sanyin jiki ta yaba mishi babbar rigar Aiman saboda sanyi. Ta juya ta bar gurin tana tunanin ya kamata samu inda za ta aje shi saboda an fara sanyi kada ciwo ya kama shi. Tun daga lokacin Badiya ke ba mahaukacin abinci, zuwa yanzu ta bashi suna Amir, don haka da Amir take kiran shi. Tun bai gane ba har ya fara ganewa, da ta ce Amir zai kalle ta. Haka idan ya tsinto kayan bola ta ce ya zubar, to sai ya je ya zubar. A hankali take koya mishi abubuwa irin sauya kaya, amma fa duk yanda yake jin yunwa ko ƙishirwa bai cin abinci ko shan ruwa sai ta zo, sai ya dinga kama hannunta yana buɗe bakinsa. Ita kuma ta dinga tambayarsa kenan, Amir yunwa? Ya yi shiru. Idan ruwa yake so, idan ta ce Amir ruwa, sai ya ta murna yana buɗe mata bakinsa. Zuwa yanzu mutanen unguwar sun lura da yadda Badiya ke matuƙar kulawa da mahaukacin. Wasu su dinga shi mata albarka yayin da wasu ke tsine mata, suna cewa iskanci take da mahaukacin. Ai dama yayanta yayi ƙaurin suna gun iskanci da yaran mutane. Sai ga magana ta koma kunnen alhajin su, don haka ya kira ta ya tambaye ta me ya haɗinta da mahaukacin da ake magana a cikin unguwar. Kasancewar sun koya ma yaran su tarbiyya da faɗin gaskiya, yasa ta bayyana masa kama yake da ita sosai, kuma bai duka baya zagi, tausayi yake bata. Jin ta ce suna kama da mahaukacin sai da zuciyar ummansa ta katse, kada dai a ce tana da alakar jini da shi. Na haka Na haka ta dubi Alhajin ta ce, gaskiya ka daina ɗaukar maganar mutane, musamman akan abin da kowa ya san taimako ne za a yi. Don haka ina ga nan cikin gidan ya kamata a ce an dawo da shi a yi mashi magani, tunda ma ta ce baya duka baya zagi. Ina ga a ajiye shi ɗakin Lado mai guga kafin mu ga abin da Allah zai yi mana gaba. Hakan kuwa aka yi, Alhajin ya sa su Lado su kawo shi gidan, amma sun kasa domin ko kallon su bai yi ba. Gashi bai ɗaukuwa a gare su domin ƙarfi ne da shi sosai da sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.